Tun daga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zuwa Malam Dikko Umar Radda, zuwa Audu Soja, zuwa Honorable Sada Soli Jibiya, zuwa Honorable Amin Lawal Dan Malikin Jibiya, zan bi su a siyasance, domin APC da suke ita ce APC da Honorable Nasiru Almustapha Dan yake jagoranta a ƙaramar hukumar Jibiya, ita ce APC da Ibrahim Sani Sa'in Kaita yake cikin ta a ƙaramar hukumar Kaita. Da ni za a tallata Honorable Sada Soli, da ni za a yi tallar Honorable Sada Soli, ni zan zaɓi Honorable Sada Soli. Sannan duk wani wanda na isa da shi, zan tabbatar da cewa sun zaɓi Honorable Sada Soli a matsayin ɗan takarar da jam'iyyar APC ta bawa takara a zaɓen 2027. Ɗauki ba daɗin da aka yi cikin gida ya ƙare. Dama ita siyasa tana da internal fight da kuma external. Za a yi faɗa cikin gida, sannan kuma daga ƙarshe za a dawo bayan jam'iyya ta tsawata, an seta, an tunkari hanya, za a fito a yi abin da ake ce ma external fight. To a wannan stage ɗin ana buƙatar duk wanda ya fushi da wanda yake ganin cewa an ɓata mashi rai ya yi haƙuri, ya zo a runguma a tafi baki ɗaya, domin ba mu da jam'iyya a yanzu a Najeriya da ta kai jam'iyyar APC. Sannan kuma na tabbata babu wanda zai bar gidan shi saboda wani abu guda ɗaya ko wani dalili ƙarami domin ya je ya faɗa inda ba a san shi ba, ko kuma ma su kansu waɗanda suke cikin hidimar can inda zai koma ba a san value ɗin shi ba, ba a san me yake iya yi ba. Don haka da wannan nake amfani da wannan damar domin in tabbatar ma 'yan uwana 'yan jam'iyyar APC na Najeriya, ba Jibiya da Kaita ko Jibiya ba ko kuma jihar Katsina, cewa mu fito kwanmu da ƙwarƙwata, mu haɗa kanmu domin mu zo mu mara wa jam'iyyar APC baya, ma'ana mu APC sak tun daga ƙasa zuwa sama, tun daga sama zuwa ƙasa, tun daga Bola Ahmed Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zuwa Malam Honorable Sheikh Alhaji Amin Lawal Dan Malikin Jibiya.
To yanzu misali, idan ka kalli ita wannan harkar siyasa, musamman tunda kai daga yankin Jibiya ka fito, a lokutan baya an ji kana ta kalubalanta wannan dan majalisa na Honorable Sada Soli Jibiya, kwatsam yanzu kuma ka fito kana son ka nuna cewa kuma kana tare da shi. Shin menene ya faru?
Abin da ya faru shine, kamar yadda na faɗa maka a baya, ni ɗan jam'iyyar APC ne, kuma duk mutumin da jam'iyyar APC ta bawa takara, zan tsaya in jajirce in tabbatar da cewar jam'iyyata ta APC tun daga polling unit ina zuwa ƙasa ta Najeriya, jam'iyyar APC ta yi nasara. Da haka idan har Honorable Sada Soli jam'iyyar APC ce ta bashi takara, idan har Honorable Sada Soli irin APC Malam Dikko Umar Radda ce yake yi, idan har Honorable Sada Soli irin APC da Honorable Nasir Almustapha Ɗanye yake jagoranta ce a ƙaramar hukumar Jibiya, idan har APC da Honorable Sada Soli yake irin APC da Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita suke yi ce, to ina tabbatar maka da cewar wannan APC wadda Honorable Sada Soli yake ciki zan kama, da ni za a tallata Honorable Sada Soli, da ni za a yi tallar Honorable Sada Soli, ni zan zaɓi Honorable Sada Soli. Sannan duk wani wanda na isa da shi, zan tabbatar da cewa sun zaɓi Honorable Sada Soli a matsayin ɗan takarar da jam'iyyar APC ta bawa takara a zaɓen 2027.
A lokutan baya an ji kana ta kalubalanta wannan ɗan majalisa, inda kake cewa babu mutum ɗaya da ya ba babur, babu ayyukan yi da sauran abubuwa. Shin kamun daga lokacin zuwa yanzu ne ya samu ma mutane waɗannan ayyuka, koko dai yaya yasa kai tsaye yanzu kake cewa ma zaka zaɓe shi, bayan da a lokutan baya al'umma kake kira cewa kada su zaɓe shi?
Kamar yadda ka tambaye ni, wannan tambayar ta yi min daidai kuma na ji daɗin wannan tambayar a wannan lokacin. Na farko dai, duk ɗan adam zaka samu cewa ajizi ne, tara ne bai cika goma ba. Na yarda da wannan tauhidin kuma ina akan shi. Sannan kuma a lokacin da nake faɗar waɗannan maganganun, ina tunanin cewa na taho da wani ɗan takara na wanda na ce maka a cikin gida, faɗan cikin gida a primaries kenan, wanda nake ganin cewa idan muka yi compare and contrast da shi Honorable Sada Soli, ni a yadda nake gani a script ɗin da nake karantawa na wannan siyasar da nake a wannan time ɗin shine ina tabbatar da cewa zai fi shi yin ƙoƙari ko kuma yin fiye da abin da yake yi. Don haka ina tabbatar maka da cewar a wannan iskan mai kaɗawa, a wannan kakar siyasar da ake kaɗawa, babu wata jam'iyya da take da ɗan takara sahihin da yake Honorable Sada Soli. Amma a lokacin da muke internal fight, a lokacin da muke primary election, ina da ɗan takarar da nake ganin cewa ni Umar Lawal Labo idan aka bashi dama zai yi fiye da Honorable Sada Soli. Allah bai sa an bashi wannan damar ba, wanda mun ɗauki wannan a matsayin political destiny, kaddara ce ta siyasa. Dama akwai nema, akwai samu, kuma akwai rashi. Wanda na bi, Honorable Dr. Ibrahim Sani Sa'in Kaita, Allah bai bashi takara ba. Don haka da na tsaya na duba, shi yasa ne shiru. Dama Hausawa sun ce a cikin shiru akwai ilimi. Da na zauna na shiru, na auna kowane ɗan takara.
Sai na gane cewa babu ɗan takarar da a wannan iskan mai kaɗawa da zan je in bi wanda ya fi Honorable Sada Soli, because Hausawa ai abin da Hausawa suka ce cewa suka yi da baki wul gara baki baki.
Duk da waɗancan abubuwan duk da kake cewa. To yanzu shi kana so ka ce shi baki baki ne?
Ko ma ban ce baki baki bane, ina so in tabbatar maka da cewa ya fi wa'yancan mutanen da suke waɗansu jam'iyyu. Sannan mu dakata, tambayar da nake so in maka, shin ni yanzu da gogewata da ilimina na siyasa, ina da 'yan takarkari guda biyar, saboda ɗan takara guda ɗaya sai in koma gefe ina yakar jam'iyyar APC? Ko hold on. Sannan kuma abin da nake so ka fahimta, babu wata jam'iyya da ta shirya cin zaɓe a Najeriya. Ko ni ma so kake in koma cikin mutanen da kullum muna duba Facebook mu ji shin ɓaran David Mark ne kan portal ko ɓaran Bala Abu yake, Yusuf, ban san sunan wannan wanda yake faɗa da David Mark, wanda yake neman shugaban jam'iyyar ADC. Zan koma ni ma ina bin Facebook ina jiran in ga wannan ne, ko zan koma ina can ana cewa PDP ta Lado Dan Marke ce, nan kuma ana cewa a PDP ana ƙoƙarin ba Dr. Mustapha Inuwa takara? Sannan hold on, sannan Dr. Mustapha Inuwa ya fito ya faɗa wa duniya cewa tsarin da jam'iyyar ADC ta ba a jihar Katsina ba tsari bane da yake nuna cewa 'yan takarkarin gamsashin 'yan takarkari ne, domin babu inda aka je aka yi affirmation, babu inda wani ɗan takara ADC aka yi affirming ɗin shi. Shin ni da gogewa ta ta siyasa da wayewa ta ta rayuwa, kawai sai in kama in bi share buyuyu saboda ina so in yaƙi Honorable Salisu Soli, saboda ina so kada Honorable Salisu Soli ya koma?
Ai wasu za su iya zargin cewa misali in dai misali dan kishin ƙasa ake kayi magana cewa Jibiya babu ruwa, babu kaza, babu kaza, babu kaza, kawai za a ganka ka tsaya kan bakanka ganin cewa har
To ai idan ai na fahimci abin da kake nufi. Idan na tsaya kan bakan nawa, wane ne bakan nawa? Ai ban da bakan da ina da bakan da na tsaya kan shi. Ai babu bakan ne kwata kwata. Bakan da ya rage yanzu shine Honorable Salisu, saboda shi kadai ne sahihin dan takara a portal din INEC. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, ni dan siyasa ne. Idan har Kwankwaso zai zauna tare da Ganduje, su zauna a tebur ɗaya suna kashewa a siyasance, suna kallon Kwankwaso a matsayin wanda ya kauce ma hanya, har ana sa yara ana yin waƙoƙi suna exchanging voice tsakaninsu, to wane ne ni? Idan har Uba Sani yana kallon Malam Nasiru El-Rufai yana gidan yari, who is Umar Lawal Labo? So ka gane cewa siyasa muke yi. Don haka a lokacin da kake siyasa, idan ina da Mrs. A, dole in ce Mrs. B ba daidai ke ba, dole in nemo abubuwan da Mrs. B ba shi ke yi ba. Don haka siyasa ce muka yi. Primary election dama an fi yin kare biri jini biri, sannan kuma za a haɗu wuri ɗaya a tafi a fuskanci akwatin zaɓe, wanda ina tabbatar maka da cewa tun daga Bola Asiwaju Ahmed Tinubu, tun daga Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zuwa Malam Dikko Umar Radda, zuwa Audu Soja, zuwa Honorable Sada Soli Jibiya, zuwa Honorable Amin Lawan Dan Malikin Jibiya, zan bi su a siyasance, domin APC da suke ita ce APC da Honorable Nasiru Almustapha Dan yake jagoranta a karamar hukumar Jibiya, ita ce APC da Ibrahim Sani Sa'in Kaita yake cikin ta a karamar hukumar Kaita.
To yanzu misali, da wani abubuwa ne za ku je ku tunkari al'umma ku roƙe su na sake zaɓar Honorable Sada Soli Jibiya?
Yo, ai gyara, ai primary election din da aka yi, primary election din da aka yi, wannan fight din da aka yi, internal fight din da muka yi, mun fito da abubuwan da Honorable Sada Soli inda ya kasa, kuma al'umma sun fahimta, kuma shi ma Honorable Sada Soli ya fahimta, kuma ina da yaƙinin cewa zai gyara. Sannan za mu sake bashi wannan daman ne don mun san cewa a wannan karan duk wani lesson da ake fuskanta ko kuma duk wani lesson da ake so a koya ma mutum ya fahimta a siyasa wanda muke ganin cewa bai fahimce shi ba, ina da yaƙinin cewa Honorable Sada Soli zai gyara. Sannan kuma abin da baka sani ba shine, ba wai za mu ci gaba da bin shi blindly ba ne. A'a, duk inda aka yi kuskure za mu ce, "Honorable, an yi kuskure," because Bature yana cewa, "To know your value is the beginning of freedom." Primary election da aka yi da kaucewar da muka yi, muka koma muna faɗa, muna fitowa muna so mu kawo canjin, ya sa mun samu ilimin siyasa, mun fahimci siyasa, mun fahimci cewa ka tsaya ka fahimci ina al'umma suke da interest a kai. Mun kuma fahimci cewa al'umma suna da interest akan Honorable Sada Soli, kuma za mu ci gaba da hidimar Honorable Sada Soli, kuma za mu kama ma Honorable Sada Soli, kuma muna da yaƙinin cewa Honorable Sada Soli aminin mai girma gwamna ne, kuma yana ƙaunar mai girma gwamna. Don haka albarkacin kaza kadangare kan sha romanta. Muna da yaƙinin cewa Honorable Sada Soli ya riƙe jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Jibiya, yana taimakon mai girma gwamna. Da haka muna tabbatar ma al'umma cewa ni Umar Lawal Labo in person ina tabbatar ma al'umma cewa zan shiga hidimar Honorable Sada Soli dumu dumu, kuma da ni za a yi ta. APC da Honorable Sada Soli yake irin APC Malam Dikko Umar ce. Ba zan yi APC da zan zo ina yaban Bola Asiwaju Tinubu ba, ana zagi na, in zo ina yaƙa ɗan takara ta na APC, wato Honorable Sada Soli, wasu kuma suna yabona. Mutanen da suke yabon mu idan muna Idan muna challenging ɗan uwanmu ɗan APC, su ne suke zagin mu idan muna tallata Bola Ahmed, muna tallata Malam Dikko Umar Radda, muna tallata Asiwaju Bola Ahmed Tinubu.
To yanzu ba za ka yi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ba kenan?
Zan yi bol, ina gaya mutane, mutane za su yi magana. Idan ka ce ka bi mutane a cikin system na magana, ba za kar ka tsaya neman validation na mutane. Kai dai ka yi abin da kake ganin cewa shine mafitar ka, ka yi abin da kake ganin shine mafitar al'ummarka, ka yi abin da kake ganin cewa zai haifa ma al'umma gobe mai kyau. Dan haka magana wai a ce wani ya koma ko ya ma comment ko ya ce ma kaza, waɗanda suke zaɓen ma yanzu kwata-kwata ba su ma san ina aka nufa ba sai lokacin zaɓe. Akwai macen da take zaɓe wadda za ta iya zauna ma tun daga dare sabe, ita ba ta Facebook.
DW Hausa, Hausa, Hausa.